آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba za mu karanta tambayoyi ba, maimakon haka za mu yi talhisin huɗubar da muka gabatar ɗazu, sannan kuma za mu shiga nan mai gaisuwa. Allah ya yi wa Malam Kamal Abdu Fage, basa na Kano State Polytechnic. Yan uwansa na baran addu'a, ko mutumin kirki ne da shi muke sallah a nan, yana cikin 'yan bokonmu masu hali na gari. Allah ya masa rahama ya ji kansa. A huɗubar da na gabatar ɗazu ta ƙunshi abubuwa ɓangare guda uku take da shi a dunkule. Ɓangare na farko na buɗe ta da wa'innaka la'ala khuliqin azim, sai na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama take guda 50, sannan kuma na faɗi haƙoƙinsa guda 20, kun ga 70 kenan. Sai kuma na shiga na ɗauko fasali guda biyu a cikin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, inda ya hakaito maganganun malamai akan hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya dangana masa tawaya ko aibi. A cikin huɗuban ne bayani cewa waɗannan take da nawa Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 50 ƙarƙashin wannan aya, na ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyawun mutane a hali da ɗabi'a, shine mafi jarumtan mutane, shine mafi karamcin mutane, shine mafi tausayin mutane, shine mafi kamewan mutane, shine mafi sanin mutane, shine mafi gaskiyan mutane, shine mafi gudun duniya, shine mafi juriya, shine mafi haƙuri, yana dariya tare da mutane, yana yin kuka na tsoron Allah, yana da fasaha harshe, yana da tabbatacciyar zuciya, yana da taushin hali, ya iya kyakkyawan mu'amala, ya iya kyakkyawan zama da mutane, yana da kyakkyawar fahimta, yana da ƙarfin hankali, yana da kyakkyawar ra'ayi, yana yin afuwa, yana rangwame ga wanda ya munana masa, mai jin ƙai ne, mai tausasawa ne, mai nisa ne daga tsanantawa da kuma kausasawa, ya kuɓuta wato, sannan mai ƙarfin zuciya ne wajen faɗan gaskiya, amintacce ne a cikin maganganunsa da ayyukansa da mu'amalarsa. Idan zai magana gaskiya yake, in yi alkawari yana cikawa, yana da kawaicin magana, amma yana da yawan zikiri da istighfari da tuba, yana fifita waninsa a kansa, yana yin kyautar da wanda baya tsoron talauci. Shine mafi girman mutane a imani, shine mafi darajarsu a hali, shine mafi kyawunsu a ibada, shine mafi gaskiyarsu a takawa, shine mafi jarumtarsu a rai, shine mafi wato tausayinsu a zuciya, shine mafi tsananin kunya. Halayensa Ƙur'ani, shine cikamakin annabawa, shine shugaban manzanni, shine jagoran masu tsoron Allah. Manzancinsa ya game mutane da aljanu. Allah ya aiko shi rahama ga talikai, ya yi tafiyar dare da shi na Isra'i, ya yi mi'iraji da shi zuwa sama. Allah ya kira shi da lafazin annabta da manzanci, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar nabiyu. Sai na ce to Annabi sallallahu alaihi wasallama da haƙoƙi akan al'ummansa. Na farko imani da shi, sannan ƙaunarsa, yi masa biyayya, gasgata dukkan labaransa, nisantar abin da ya hana, kada abota wa Allah sai da shari'arsa, a yi masa salati, a yi masa sallama, a girmama shi, a girmama shari'ar da ya zo da shi, a lazamci koyarwarsa, kada a ƙetare koyarwarsa, a koyi da shi a maganganunsa da ayyukansa da halayensa da kuma diragowa, a ji girmansa, a ji nauyinsa, sannan a yi kwaɗayin yaɗa sunnarsa da koyarwarsa, a isar da ita ga mutane. Yana daga cikin tushen addini a dinga yaban Annabi, ana masa kirari, ana girmama shi, domin girmansa shine girman addinin. Ko ƙaƙa aka bari girmansa ya zube a zukatan mutane, to daraja addinin gaba ɗaya ta zube. Bayan na gama masa wannan take da haƙoƙi, sai na ce ga abin da alƙali, duk wannan magana da na kawo ta alƙali ce ita. Ya ce ka sani Allah ya mun muwafaƙa da kai cewa haƙiƙa dukkan wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya aibanta shi ko ya dangana masa tawaya a kan kansa ko a nasabarsa ko a addininsa ko a wata ɗabi'a daga ɗabi'unsa, ko ya yi masa jirwaye ko ya masa shagube ko ya kamanta shi da wani abu ta fuskar wulaƙanci ko tozartarwa ko ya yi ƙasa da shi ko kuma ya zubar da daraja ko ya dangana masa aibi, wannan shi ake kira zagi. Hukuncin wanda ya wannan, hukuncin wanda ya zagi, za a kashe shi kamar yadda za mu bayyana. Ice haka nan wanda ya la'ance shi ko ya masa mummunan addu'a ko ya burin cutar da shi Ko ya dangana masa abin da bai dace da matsayinsa na annabta ba ta fuskar zargi ko aibantawa ta ɓangaren girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo da magana ta batsa ko ya zo da magana ta rashin mutunci, shine sukhfin min alqawli, wato magana banza, wa hujirin da kuma batsa, da munkarin min alqawli wa zurin, da kuma mummunan magana da kiran ƙarya, ko ya aibanta shi da wani abu daga cikin abin da ya gudana a gare shi na jarabawa, ko kuma ya jingina masa wani abu wanda dama halal ne ga ɗan adam ya wannan abin, amma sai ya kawo na annabi ta fuskar wulaƙanci. Ya ce wannan duka malamai sun yi ijima'i da masu ba da fatawa tun daga sahabbai har zuwa zamaninsa. Ya ce Malam Abubakar Ibn Munzir ya ce dukkan malamai sun yi ijima'i cewa wanda ya zagi annabi za a kashe shi. Ya ce masu wannan akwai Imamu na Malik, akwai Imamu Laisu, akwai Imamu Ahmad, akwai Imamu Ishaqa, akwai mazhaban Malam Shafi'i. Ya ce ba za a karɓi tubansa ba a wajen waɗannan manyan malamai wanda aka ambata. Irin wannan kuma fatawar Malam Abu Hanifa ya ba da ita, almajiransa sun ba da ita, Malam Sauri ya ba da ita, malaman Kufa su ma sun bayar da irin wannan fatawa. Haka Malam Auza'i a game da musulmi, ice in musulmi ya zagi annabi to yayi ridda. Malam Ɗabari ma ya haikaito wannan daga Abu Hanifa da almajiransa cewa wanda ya tauye annabi ko ya kuɓuta daga annabi ko ya ƙaryata shi, Malam Sahnun ya ce wanda ya zage shi yayi ridda kuma ya zama kamar zindiki. Malam Muhammad bin Sahanun, ana cewa Sahanun ko Suhunun, ya ce malamai sun yi ijima'i cewa wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya dangana masa tawaya kafiri ne, kuma abin da aka yi alkawari na narkon azaba yana nan a kansa wajen dukkan malamai, hukuncinsa kuma kisa. Wanda ya shakka akan kafircinsa shi ma aikata kafirci. Malam Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce ban san ɗaya daga cikin musulmi ba wanda suka yi saɓani akan wajabcin kashe musulmin da ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama, mutuƙa aka tabbatar masa da zagi kawai a kashe shi. Malam Ibn Qasim yake cewa daga Imamu Malik a cikin littafin Ibn Sahanun ko Suhunun da Mabsuud da Utbiyya, ya ce Malam Mudarrif ya hakaito daga Imam Malik, shi kuma daga Ibn Habib, Ibn Habib ya hakaito daga Imam Malik. Haka a cikin littafin Ibn Habib din ya hakaito daga Imam Malik ya ce wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin musulmi a kashe shi, ba za a karɓi tubansa ba. Haka Malam Ibn Qasim ya ce wanda ya zage shi ko ya tauye shi ko ya aibanta shi ko ya jingina masa tawaya za a kashe shi, hukuncinsa shine a wajen malamai kashe shi kamar yadda ake kashe zindiki. Haka ruwaya Ibn Abil Mus'ab shi ma ruwato daga Abi Uwais ya ce mun ji Maliku yana cewa wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya dangana tawaya gare shi ko ya aibanta shi ko ya tauye shi za a kashe shi, musulmi ne ko ba musulmi ba, ba za a karɓi tubansa ba. Malam Asbagu ya ce za a kashe shi a kowane hali, a fili ya zagi annabi ko a ɓoye, ba za a karɓi tubansa ba don ba za a iya tantance tubansa ba. Sai Malam Abdullahi bin Abdulhakam ya ce wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin musulmi ko kafiri za a kashe shi, ba za a karɓi tubansa ba. Wannan shine abin da wannan huɗuba ta ƙunsa. Kuma a ƙarshe na kira ga abubuwa guda uku wanda ɗaya bai samu shiga ba. Na farko, na ja hankalin 'yan social media cewa su daina ɗaukan zagin nan da aka wa annabi suna tutturawa mutane. Wannan ma larura ce ta sa aka kawo saboda gurin muƙabala ne. Amma in ba haka ba, in ba a gaban alƙali ba, ba za ka maimaita zagin da aka wa annabi balle haka tura mutane. Domin kana ta tura wa mutane an cewa annabi kaza, an cewa annabi kaza, abin salancewa yake a zukatansu. Har sai ka ga abin da mutum zai kuka ko ya bakin ciki, har shi ma sai ka ji yana irin faɗan lafazin kuma yana jingina sunan annabi. Wannan yana da hatsari. Uzurin waɗanda za su je muƙabala ko su je gaban kotu, saboda in alƙali ba a faɗi irin lafazin da aka faɗa ba zai san munin abin ba. Amma ba so ake yi ai ta yaɗa shi ai ta faɗa ba. Wannan kuma al'adar mu ce da mutum ya ji an taka Ƙur'ani sai ya maka fawadin, malam ji ba an taka Ƙur'ani, to ban gani ba, yanzu da ka tura min ka cuce ni. Ta yi wa na gani sai na kwana uku ba hankali na bai da jikina ba. So tura barna ba wa'azi ba ne. Kamata ya yanzu wani ya je ɗaki ya taka Ƙur'ani ko ya zagi annabi ya tura, kuma 'yan uwa Ahlus sunna da sauran musulmi suna ta yaɗawa. Ai kamata ya da ka gani kai delete da a goggoge, sai zama abin bai kai ma ga wani ba. Kuna kamar wasa ne, Manufar makiya addinin musulunci shine su ta faɗan maganganu marasa kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallama har mu saba da ji. In muka saba da ji sai mu daina jin nauyi. Idan muka daina jin nauyi sai zama ko an faɗa abin ba zai dame mu ba. Wannan shine manufarsu. Kuma addinin gaba ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In darajarsa ta tsaya to darajar addini ta tsaya. In darajarsa a tsakanin musulmi ta samu rauni to addinin ya gama yawo. Dan duk abin da muke na addini daga gare shi muka samu, Allah ya aiko shi ya kawo mana. To wannan shine nasiha da ne ta farko. Nasiha da ne ta biyu shine ya kamata kowa ya shigar da ƙara, yana ƙaran Abdul Jabbar akan ya faɗi magana ta rashin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya je ya shigar da ƙara, a samu aƙalla ƙara miliyan 1. Alƙali ya ta yi maganan da shekara nawa za a ƙare. Alarammomi su shigar da ƙara suna tuhumarsa akan yana karanta ayoyi ba daidai ba, sai ya faɗi inda suke, a yi masa tsiyan ƙur'ani. Waɗannan ayoyi ya faɗi inda suke haka yadda ya karanta su a cikin Alƙur'ani. Sannan wasu su je su shigar akan matan Annabi, wasu su shiga akan Annabi, a shigar da ƙara miliyoyi. Lauyoyinmu kuma musulmi na kira gare su cewa sun ga yadda lauyoyi suka zo domin su kare shi. Har ma na samu labari daga BBC ɗazu cewa shi ma ya yi ƙarar gwamnatin Kano, ya yi ƙarar majalisar malaman Kano. Saboda ma rainin wayo. Ban taɓa jin wanda ya zagi Annabi aka yi masa gatan da aka yi masa ba. Duk wanda ya zagi Annabi hukunci ake masa, amma shi sai da aka wai ba shi dama ya zo ya ƙara maimaita zagin. Amma kuma duk da haka ana ga kaza. Sannan abubuwan da suka faru guda uku da ya ce ya janye, ya tuba, kuma ya dawo, duk wannan renin wayo ne, wasa ake da hankalin mutane. Saboda haka gwamnati mun yaba mata da ta yadda aka yi wannan muƙabalar. Don da ba a yi ba, wasu da yawa mu kafin a yi muƙabala dama mun san abin da ya faɗa ƙarya ne, mun san babu shi. Kuma ko an yi muƙabala, ko shi ya nasara ko ba shi ya nasara ba, mu ba zai canza ra'ayinmu daga abin da muke kai ba. Ba wai makoma addininmu shine muƙabala ba. Kaka ɗauka wannan muƙabala ita ta sa muka yadda cewa a'a, kafin a yi muƙabalar mun san dama babu, da aka yi muƙabala ma mun san babu. To ko da a ce Allah ya jarabce mu cewa a wajen muƙabalar sai ya zama shi ya kayar, to fa wannan ba zai sa ko mu ci gaba da zagin sahabbai ko mu fita daga addini mu jingina Annabi batsa ba. Saboda haka ita muƙabala ana yin ta ne kafin a je, kowa yana da ra'ayinsa da aƙidarsa, ya san abin da yake kai. Ba a muƙabala ce makoma addinin mu ba, kitabu da sunna shine makoma addinin mu, abin da Allah ya ce da manzansa. Saboda haka ta wannan ɓangaren kenan. Sannan kuma ban yi magana wannan ba, amma tana da mahimmanci, maganar dokar wa'azi. Lokacin ina Hisba na rubuta fayil na dokar wa'azi, na kaiwa gwamna, na karanta masa cewa akwai tatsine, akwai kaza, akwai kaza, suna wa'azi, masu waƙe-waƙen nan suna fito da kalmomi da ba su dace a jingina Annabi ba. Ya kamata a kafa hukuma ta mai kula da wa'azi. Aikinta, duk wani malami da yake yin huɗuba ko yake wa'azi a rediyo ko a talabishin ko yake yin huɗuba, a gayyace shi gaban wannan kwamiti a yi masa tambayoyi. In an gamsu da iliminsa a bashi lasin. Lasin ɗin nan kuma za a iya cewa lasin ne iya na huɗuba ko lasin ne general, za ka iya yin komai da wannan lasin ɗin. Idan aka ga mutum ya zagi Annabi ko ya zagi sahabbai ko ya, sai a ƙwace lasin ɗin. Gwamna ya amince, ya ce to ka je ka tara malamai kai magana da su. Da na zo sai malamai suka ce ba su yadda ba. Me hujjar ku? Suka ce abu uku. Tsoro muke ji kada wannan fayil ɗin 'yan siyasa su dinga amfani da shi, su ba da lasin ga wanda suke goyon bayan su, su hana wanda ba goyon bayan su. Sannan zaɓe yana tahowa, wasu na da ra'ayin su magana akan siyasa, wasu na da ra'ayin kasi magana. To in wanda yake ci, gwamnan da yake ci, in kai magana akan ra'ayi ba irin nasa ba, sai ya ƙwace lasin ɗin. Saboda haka abin zai koma hannun 'yan siyasa, su suke ba da lasin ɗin wa'azi su ƙwace. To wata za a wayi gari ko kai kafi kowa iya wa'azi a jihar ka, in dai ba kwa shiri da gwamna zai ƙwace lasin ɗinka. Sannan kuma ko kai kafi kowa rashin iya wa'azi, in kuna shiri da gwamna zai baka lasin. Saboda haka lasin ɗin zai zama wa'azi zai koma abin wasa a hannun 'yan siyasa. To wannan magana ce ta sa a lokacin sai ni ma na ja baki na na shiru.
Saboda wannan hujjojin da suka kawo, na tabbatar za a iya yin hakan, don an yi a wasu abubuwan ma da yawa. To amma yanzu dole sai mun dawo da wannan fayil, sai mu yi ƙaidi cewa ba ruwan 'yan siyasa da maganar lasin. Don har aka yi haka za a iya toshe kafar barna da yawa. Na? Yawwa, sannan in za a karɓa lasin ɗin ma su waɗannan malaman, sannan ba haka kawai ba, a sa wasu dokoki na karɓa lasin ɗin masu yawa. Abin da ka faɗan sai an gayyace ka gaban wannan kwamiti ko an rubuto maka kwairi cewa ga dokokin da aka waƙa, sannan a sa an yadda wajen raddi kai raddi ga kowace aƙida da baka yadda da ita ba, amma ka sauƙaƙa lafazi, banda zagi, banda cin mutunci. Ban yadda da kaza ba da ƙungiya kaza take yi, zan kawo ilimi da hujjoji na in rushe abin, amma ba sai na zagi masu yi ko na ci mutuncinsu ko na musu ƙage ko na musu sharri ba. Daka wannan ba zai hana yin raddi ba, ba zai hana abin da baka gamsu ka soka ba, amma ko ba zai ba da dama ka dinga cin mutunci kana faɗan munanan kalmomi ga sahabbai da annabi da manyan malamai da masu mutunci ba. Ina ga watakila wannan shine a abin nan ɗinmu na da za mu ƙoƙarin yin kamfen har sauran malamai su gamsu a yadda cewa lalle yana da mahimmanci a dokan wa'azin nan. Duk masu waƙoƙin nan na annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun zo gaban kwamiti sun karanta waƙa an jiya suka yi ta. A gurin akwai malaman Hausa za su gyara Hausar, akwai malaman aƙida za su gyara aƙidar, akwai malaman tarihi za su ji abin da ka kawo yana da asali, yana da inganci. Sannan kuma akwai malaman ƙafiya za su kalli kafiyar ta cika kafiyar waƙa, baka zuba shirme ba. To sai wannan waƙa an mata screening a wannan kwamitin, sannan za a baka dama ka karanta ta da lasin kamar yadda ake wa 'yan fim. Ai lasin sannan ka saki waƙar aji. In ka saki waƙa komai kyanta in ba a tantance ba, akwai dokar ɗauri ko tara ko haɗa ma biyun ko ai ma bulala ma. Aƙalla ko ba a hana komai ba, abin zai ragu. Yanzu waɗannan abubuwan da ake, ka isa ka je Saudiya ka yi? Ka isa ba. Akwai dokoki. Kuma in baka riƙe bakin malamai masu taɓargaza ba, wani zai yi taɓargazar da sai duniyar ta tashi. Sannan a ƙara wa kundin shari'a na Kano ƙarfi. In ma ba hukuncin kisa a ciki, a nemo a saka. Kuma na san wanda muka rubuta ƙarƙashin Sheikh Isa Waziri, Allah ya ji kansa, a ciki an magana zagin annabi da zagin Allah da zagin sahabbai da zagin matan annabi, duk akwai a cikin wannan kundin. Ya kamata wannan kundin a jaddada aiki da shi. Kundin shari'a da aka gabatar ya kamata a dawo da shi a ci gaba da aiki da shi. Zai toshe kafa da yawa ta barna, ko ba a iya kau da komai ba aƙalla. Sannan kuma aka riga aka wa mutum aka ce an janye mutum daga wa'azi, ana nufin har social media, yan social media sa su ma sai an dakatar da su. Wanda iya yaɗa maganarsa shi ma yayi laifi. To wannan abin zan sake ɗauko fayil ɗin in sake nuna malamai, don waɗancan abin da ake tsoro ɗin duk sai a ɗaɗɗaure su. Sannan kuma wannan abin shi ma da ake tsoron yana faruwa, shi ma za a ɗaɗɗaure shi. Dan ba doka kace ka hana mutum wa'azi, in ya kai ka kotu alkali zai iya cewa to kai ka danna yancinsa, ba shi dama ya je wa'azinsa. Amma in kana da doka sai ka ce ya saba doka mai lamba ka sakin layi na kaza cikin baka ta kaza, sai kai masa baka kai ma ka ɗaure shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallahu, kamar yadda kai bayani akan kotu da kuma ƙara da ya kamata a kai. Ni labarin sunana Muhammad Mudassir.
Ka gabatar da kanka mana. Me lauya ne kai ko me kai to?
A ba lauya ne ni ba, malamin makaranta ne ni.
Ok, wace makarantar?
A Gusau Federal University.
Ok, to malamin jami'a ne ke yanzu za a saurari maganarka da kyau.
Akwai shawarwari da nake so in ba da kamar guda uku a gurguje.
A gurguje to.
Na ɗaya, menene report ɗin da su kwamiti ɗin da suka zauna da shi suka kai wa gwamnati? Shin a ciki an yanke hukunci akan abin da ya faɗa ba a gaya wa mutane ba kuma gwamnati ba ta sanar ba? Na farko kenan.
To tsaya ka ji na farkon. Ai wannan kai ma ka samu rahoton. Profesa Salisu Shehu ya faɗi sakamakon zaman cewa tambayoyin da aka yi masa ba wacce ya ba da amsa.
Dama aka
Sau da haka gwamnati an ba ta rahoto, yanzu ita ake jira ta faɗi Kuma akwai malamin da ya kira ni, Shehu Shehu ya kira ni, ya ce mun an kira gwamna ya zama da su. Yace to kun ji abin da ya faɗa. Suka ce ai shi zagin annabi ba a tuba. Dalilin ma da ya sa kenan aka ce duk malamai su yi huɗu ba ran Juma'a a kan matsayin annabi, da cewa ko ba a karɓar tuban wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama. In ya tuba tsakaninsa da Allah ne, Allah shi ya san tubansa. Amma hukuncin shari'a, ko ya tuba ko bai tuba ba, kisa yana na a kansa mutukar shari'a ta tabbatar. Kaji ɗaya. To na biyu?
Na biyu kuma shine zancen kai ƙara. Kamar yadda malam ya magana akan kai ƙara, yana da kyau a kai ƙara ga makarantu, kotu wayanda suke kamar na shari'ar addinin musulunci, wanda kamar za mu sa pressure akan duk wani kowane judge. Duk judge ɗin da aka kai mai ƙara, za a ce yau an kai ƙara kaza a kotun alƙali kaza. Dole ya zama pressure a kan shi, a ta kaiwa ko ina, sannan zai zama pressure a kan shi, ba zai ji cewa abin sakaka ba ne ba.
Wato ai ta kaiwa ko ina da ko ina.
Saboda idan ka ki ɗaukar hukunci, Kano ta san yau an kai ma ƙara akan zagin ma'aiki, ba kai komai ba. Wannan yana ɗaya daga ciki. Abu na uku kuma, shin shi Malam Abdul Jabbar da ya yi wannan ɓatanci, ko Abdul Jabbar da ya yi wannan ɓatanci, shin gwamnatin Kano ta saka mai wannan ɗauri ko wannan hukunci da ta ce ba zai yi wa'azi ba? Domin recently na ga audio da ya releasing guda biyu, na ga bidiyo da ya yi guda ɗaya, kuma a sani na baya gwamnati ta dakatar da shi akan ya yi magana a media. To shin an ɗauke wannan ne ko ya ƙara laifi akan laifukan da ya yi?
To kaga wannan duk gwamnati za ta ba da wannan amsa. No. Ana ko ba wakilin gwamnati a nan, da sai mu juyar da tambaya. Da Baba Impossible yana nan a matsayinsa na kwamishinan addini, shi ya kamata a ce aiwa waɗannan tambayoyi, shi yake wakiltar gwamna. Amma insha Allah yadda ka faɗa ɗin nan haka za mu tura masa cewa menene makomar wannan. Kuma na san alhamdulillah malaman suna ta ƙoƙari cewa dole yanzu gwamnati ta faɗi matsayi. Kuma ko ni na yi wannan tambayar cewa a'a, to na ji shi yana ta yin audio, ana nufin dokar ta wargaje ko ana nufin an sake shi? In kuma ya ci gaba da yi, kaga kamar kenan an ba shi dama ya ci gaba.
Sahihin labari ya zo yanzu an kama Abdul Jabbar, kuma gwamnati ta ce za a masa hukuncin da ya dace da shi yanzu yanzu.
Kan mu faɗa, kan mu faɗa. So da haka yanzu fata za mu yi addu'a cewa Allah ya ba gwamnati ƙarfin gwiwa. Kun san daga waje za a yi ta turo musu fureja, su ma za a yi ta musu fureja daga waje, kafirai ƙasashen Turai, kamar yadda aka yi wancan, za su ta aiko wasiƙa. Kuma su 'yan siyasa su ne suna duba nasu abin, kuma suna da rauni gaskiya. So dole sai mun a wannan lokacin ba zagin su zami ba, addu'a za mu taimaka musu da ita su su samu ƙarfin gwiwa, tunda mu ba za mu iya ba, dole dai su ne Allah ya ɗorawa. To mu ta musu addu'a da ƙarfafa musu gwiwa da za su samu ƙarfin da za su iya yin wani abu. Kuma insha Allahu ina jin yadda aka yi huɗubobi aka cika garin nan yau, ko ta ina magana annaba ake yi, na san gwamnati tana da ido, tana da kunne, za su ji kowane masallaci abin da aka yi. Don haka dole ka saurara, nan da ɗan wani ƙanƙanin lokaci za ka ji wani labari. To yanzu sai mu tashi, mun yi wa waɗancan alƙawari za mu je musu gaisuwa. Subhanakallahumma.